Kuma dukkan wani abu da za a yi a duniya, in aka ce babu addini a cikinsa, to al'amarin ya lalace. Ko menene, sai dai a kiyaye haƙoƙin juna, don in babu addini za a yi zalunci. Addini shi ya haramta zalunci, ya karantar da adalci. In babu addini za a ci amana, don addini ya wajabta riƙon amana. In babu addini za a yi ɗagawa, addini ya karantar da tawali'u. In babu addini za a yi kama karya, don addini shi ya karantar da a tausaya wa kowa. In babu addini za a ɗaukaka wasu saboda ƙabilanci ko addini ko yare ko gari, amma inda addini za a yi hukunci daidai da daidai wa kowa da kowa, ba wanda za a zalunce shi. Shi yasa duk wani mutumin da ka cire addini a jikinsa, ko me zai yi, in ka san addini za ka san shirmamme ne, a lalace yake. A kasuwanci in babu addini haramun za a je a yi ta ci. Ko a harkan gona in babu addini ba za a iya yin noma ba, saboda a gona ma akwai addini. In babu addini aikin ofis haramun za a je a yi ta aikatawa. Babu wata harka a duniya, ta tafiya ce, ta noma ne, ta kasuwanci ne, ta shugabanci ne, ta siyasa ne, ta aikin ofis ne, ta sana'ar hannu ne, idan babu addini duk lalacewa za a yi. Saboda duk ɗan adam in ka cire addini sai a koma might is right, shine mai ƙarfi yake kama kowa ya lankwasa ya abin da yake so. Amma duba Sayyidina Umar a jahiliya, Allah ya ƙara masa yadda, su ake gani 'yan taurin jahiliya. Amma da ya shiga musulunci, in an yi laifi ya taso zai duka, daga an ja aya sai ya shiru, sai kaga ya koma ya yi shiru kamar wata 'yar ƙaramar kyanwa. Saboda me? Saboda ayoyi ke lankwasa ɗan adam. Akwai wanda ya wani ta'addanci, Sayyidina Umar zai doke shi, kawai sai aka ce masa khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Yace muna karanta sai ya dakata, bai karasa kansa ba. Sahabbai suka ce wa kana waqafan inda kitabillah. Duk abin da Sayyidina Umar yayi yunkurin yi, kana jan aya sai ya dakata, ba zai yi ba sai abin da ayar ta faɗa. To yanzu kaddara babu ayar gare shi, in ya taso zai duka. Mutumin da tun a jahiliya idan ya bi hanya, Iblis baya bin hanya da Sayyidina Umar ya bi. Idza salaka Umaru fajjan salaka shaytanu fajjan akhar. Imani da ya shiga jikinsa, idan ya bi hanya shaidan yana canja hanya, bai bin hanyarsa. To mutumin da shaidan ke canja hanya, aka ce babu imani, ga ƙarfi kamar sadauki, ya za a yi? Ai in kana so ka ga kama karya shine a riƙa rayuwa a cikin al'umma babu addini. Babu abin da ke gyara ɗan adam a duk duniya irin addini. Allah babu shi. In dai mutum yana da addini, to akwai ɓarnar da koya aka yi ba zai iya yin ta ba. Amma wanda bai da addini, komai a duniya zai iya yi. Mai addini kullum prioritinsa lahira ne, shine aulawiyya. Mara addini kuma duniyar aka sani. Shi yasa duk abu da aka iya, ai in ba addini kawai shi za ga ana yabon mai ƙarfi. Mai ƙarfi shi ake yabawa idan babu addini, ko kuma ana cikin gargajiya. Amma duk ƙarfin mutum addini ya shige shi, sai ka ga ya nutsu, ya kama kansa. Dan ana ce ya ce wai wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo ko? Ya zo duniya kaman bai zo ba. Ya ce idan kaga an yaba yaro, wallahi ba a biɗo babba ba. In kaga an yaba damben mutum ana mai kuri, ba a biɗo batun shago ba. Ɗan Audu mai hagu da dama, idan hagu ta ƙiya ka saka dama, mai bugu kama da azazza. Maza ku daka muna gero, kada ku daka muna maiwa. Ya ce kun san ba mu shan fura tsatsama, wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo. Ya zo duniya kaman bai zo ba. To in ba addini ya shiga jiki ba, to ƙarfi ake ji. Duba waƙar Shata na "Gudu Yaro Gudu", wanda yawa Hassan Dogaran, sarkin dogarai ko? Me yake yaba shi? Ƙarfi yake yaba shi da shi. Don me dalili? Saboda in ba addini aka riƙe ba, to might is right, ƙarfi ne yake abin da yake so. Amma inda addini, duk ƙarfin mutum sai ga ba zai iya zalunci ba. Duk ƙarfinka, duk kawanka, duk sojojinka, inda da addini da aiki da shi, ba za ka iya zalunci ba. Don ba mutum kake tsoro ba, Allah kake tsoro. Mafhum? Tayyib. Na'am. Wa dinul haq, da kuma Allah ya ce ya aiko annabi da addini na gaskiya. Bi ma'anahu, ma'anarsa, Yunafi kulla dinin batilin la yartadihu Allahu azza wa jal. Wannan gida kore kowane addini na barna. Duk addinin da Allah bai yarda da shi ba, wannan addinin gaskiya ya kore shi. Wa rasulullah, shi manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, bu'isa, an aike shi, bil huda, da shiriya, wa dinil haq, da addini na gaskiya. Shiriya Qur'ani da addini na gaskiya Musulunci. Wa kana nasu fi ahadihi salawatullahi wa salamuhu alai. Mutane a zamaninsa, shine zamanin da ya rayu da sahabbai shekara 13 a Makka da shekara 10 a garin Madina. Yarji'una inda tanazu ilai, idan suka yi saɓani suna dawowa zuwa gare shi. Shi yasa sai ya zama zamanin sahabbai ya fi kowane zamani ƙarancin saɓani da kace na ce. Don me? Don akwai annabin Allah tsakani. Kuma a wannan shekaru 23 da ya matsayi na annabi manzo, Ƙur'ani yana sauka. Sai zama a lokacin in ma babu amsa tare da shi, Ƙur'ani zai zo ya ba da amsar tambayar tasu. Sai su masa tambaya, ba a tashi a wurin ba sai mala'ika Jibril ya taho tun daga sama ya kawo saƙon aika. Kaga kenan sai ya amsa musu tambayoyi. To yasa ya ce a zamaninsa suna dawowa zuwa gare shi, fa yahkumu bayna inda tanazu, shine lokacin kace na ce, suna dawowa zuwa gare shi. Kuma dama in an yi saɓani, Ƙur'ani ya ce a koma zuwa gare shi in yana raye, in bai raye a koma zuwa ga karantarwarsa. Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wani sura kenan? Suratul Nisa, aya ta nawa? Zai zama aya ta 59 kenan. Kaga sai Allah ya ce fa in tanaza'tum, shine inda tanazu din. In kuka yi saɓani cikin wani abu, to ku me da shi zuwa ga Allah da manzansa, shine zuwa ga Qur'ani da kuma karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa yahkumu bainahum, sai yayi hukunci tsakaninsu, wa yubayyinu lahumul haqqa, sai ya bayyana musu gaskiya, sawa'un fi ma yakhtalifuna fihi min kalamillah aw fi ma yakhtalifuna fihi min ahkamillah allati lam yanzil hukmuha. Shin duka ɗaya ne wannan saɓani ko ƙara wa juna ilimin ya faru a cikin littafin Allah ne? Min babil misal, kaman ayar da aka riga aka saukar ba su fahimce ta ba, aw fi ma yakhtalifuna fi min ahkamillah, ko kuma cikin hukunce hukuncen Allah ne, allati lam yanzil hukumuha, wanda hukuncin ta bai sauka ba. Saboda kala biyu ne, akwai wanda hukuncin ya sauka amma ba mu fahimci haƙiƙanin darasin ba, ko kuma mun yi fahimta daban-daban, sai mu zo mana bayanin menene haƙiƙanin fassara. Ko kuma akwai abin da ya faru tsakaninmu amma Ƙur'ani bai sauko ya bayani ba, a nan sai mu kawo ƙara wurinsa ko tambaya gare shi don Ƙur'ani ya ba mu amsa. In ko yana da wani ilimi a kai, to sai ya ba mu. Don me dalili? Don shiriya a Ƙur'ani da kuma ingantattun hadisai ake samu.